Gaskiya hular nan kamata ya canza ta.
A canza? Kina nufin ba ta yi ba? To shi kenan. Je ki ɗauko wadda ta miki ki kawo. Ko ma na biyo ki ne ki canza min kayan gaba ɗaya?
Ai ka san da ba dan yayi ba sai ka canza su.
Gaskiya ne. Je ki fito, ina jira. Aminu alaikum salam. Mutumiyar ke ce a gidan namu yau?
Wallahi ni ce. Sannu.
Ƙawata.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu.
Yau ke ce a gidan namu kenan.
Wallahi ni ce.
Shine ko waya bai ki mun ba.
Wallahi ni ce, kullum waƙa nake zan zo zan zo, Allah bai kawo ni ba sai yau. Yanzu ma na kai su Hajar makarantar, na ce ya kamata na biyo mu gaisa.
Gaskiya ne. Kin san mutumiyar taki ce kullum ka shirya za ka fita sai ta fara bayanin soyayya ta ƙwaƙulo nan wannan kayan bai yi ba?
Haka ake so.
Gaskiya ne.
A to ƙyale shi dai.
Kin san ta iya soyayya, ba za ta bari a ƙwace ni yau. Amin. Gashi kin zo kuma kin tarar da ni fita za na yi. Ki gaya ma Ahmad cewa zan zo gidan naku yau.
To, Allah ya ba da sa'a.
Amarya zan fice. Amin ya rabbi. To shikenan.
Ya abin da zan nuna miki.
Akwai labari.
Ai ko ba inda zan je. Ina nan a nan har mai gidanki ya dawo don na gaya mashi. Don ni ma na gaji, ba kuɗi na ba ne.
Ki haƙuri baiwa Allah, dan Allah dan Annabi. Da zarar na samu insha Allah zan biya ki.
Ba inda zan je. Kuɗi na kawai nake so.
Me yake faruwa ne?
Yau wasan da zuwa, Abban Sadiq.
Yau sani.
Dama kai nake jira.
To lafiya?
Eh, dashe ne muke yi. Na ɗau na farko na bata. Tunda na bata ta daina zubi. Kwata-kwata ma ban gane mata ba. Kuma na ga tana son ta sani a cikin magana.
Adashi. Ina zuwa.
Aisha, yaushe kika shiga adashi ki gaya mu? Sannan kuma ki zo ki ɗauki zubi daga nan ki daina zubawa?
Lokacin bikin ƙanwata ne, kuma kai ma lokacin baka da kuɗi kuma baka tambaye ni a inda na samu ba.
Murja? Nawa ne kuɗin da kike binta?
15,000 ne.
15,000. Gashi kuma ba a yi mana albashi ba. Sannan kuma kin ce ba kya so a wulaƙanta ki saboda kuɗin.
Wannan kuma fa, Abban Abdul.
Wannan ta ce ki sayar kawai ki ɗauki kuɗin sai ki biya mu. Saboda kar a yi miki wulaƙanci.
A'a, ba za a yi haka ba. Tun da ya kasance haka zan tafi. Idan an muku biya zan dawo sai na kuɗi. Amma ba na ɗaukan jingina.
Na gode.
Sai an jima.
Yau sannu. Ina injiniyan nan? Yanzu ya fita. Kin tabbata? Yanzu ya fita.
Malam Alhaji ne turo ni bisa ga zancen da kuka yi da shi, wata shawara ka yanke?
Shawarar da na yanke ita ce ba zan ci amana ba. Amana aka bani kuma zan ci gaba da riƙe amanar hannu biyu.
Na rasa gane maka, Malam Ahmed. Ka nemi arziki a lokacin da kake da ƙuruciyanka, ka kasa ganewa. In ƙuruciyan fa ta wuce, Arzikin ba fa wuce rata.
Haka ne, baka ƙarya ba. Na gwammace in ci halak ɗina a maimakon in tsaya in ci haram. Saboda haka mutanen sun bani amana kuma ba zan taɓa cin amanarsu ba. Zan zauna a kai.
To, dan wuce. Shawaran da kai kwana biyu ma ji.
Shawara ɗaya ne, in ka tafi ka sake dawowa. Saboda na gwammace a duniya in sha wahala in ya so ranar gobe kiyama in ji daɗi. A maimakon in ji daɗi a nan, in je can kuma in sha wahala. Ka gaya wa alhajin naka haka.
Shi ke ka gaya wa Ubangiji.
Kin dawo ne?
Tun ɗazu nake nan gurin. Ashe dama kana murmushi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa. Kuna nan a gida kuna ta kallace-kallace. Na dawo. Ina fata babu wanda ya zo mana?
Sai Malam Mudi. Ya zo ya ce kai ka ce ya zo.
Wani abu ne ya fita da ni ya sa na manta na fita. Amma gobe ki tuna min zan baki kuɗi ki ba su in sun dawo.
Yawwa. Sai limamin masallacin gangare. Na fita mun haɗu ya ce ai maka godiya.
Liman kenan. Har da zuwa gida da godiya. Ina fata kin kunna min hita dan na dawo a gajiye. Na shiga na yi wanka na dawo na ci abincin nan naki mai ɗan karen daɗi.
Ka ce dai na zuba ma ruwan wanka.
Sosai. Wow.
Aisha! Aisha! Aisha, ni zan tafi, na yi latin zuwa.
Na'am.
Ya na gana kuma kusa kusa
Jiya ne aka dawo da su, ko ba a biya su ofis ba.
Saboda makaranta ba sa ɗan ƙafa ne. To, ki sa musu uniform ɗin mana, ki kai su, gaiwa za su yadda su ba su in kika je kika magana.
Shikenan, ba matsala.
Ko kuma ba su ma dai kawai gobe na kai su. Bari in je sai na dawo.
Ba matsala, a dawo lafiya. Text message ya shigo wayanka. Maryam? Waye Maryam?
Maryam. Oh, ita ce mai kamfanin da nake aiki.
Kamfanin da kuke aiki na ɗauka na Alhaji Sani ne.
Ah, Alhaji Sani kawunta ne. Rike mata yi dan bata nan tana America, amma ta dawo shekaran jiya. Me aka ce a cikin message?
Ɗazu kunya ne ya hana na faɗa maka abin da ke cikin raina. A gaskiya ina son ka.
Aisha, ki haƙuri. Me ke damun ki?
Ba komai.
Aisha, kar ki manta na miki alƙawari. Kuma har yanzu na kan bakana. Da ke zan yi rayuwata. Kin ji?
Ina jin tsoron haka.
Ki daina jin tsoro. Ni fa na buɗe bakina na miki alƙawari. Kuma insha Allah da ke zan gama rayuwata a matsayin ki na matata.
Ka tabbata?
Amana ta raina zan baki ajiya.
Kula duniya hakan take karki damuwa. A cikin gida da nake ba ƙari zance, na san mata za su ɗimuwa. Mai hali kin haɗo kyawun ki ya wuce da baki ai farta.
Yarima ta kusa da guda, na yi da can saurayi. Murmushi na so gare ka, mai sanyaya zuci zanayi. Kai zanawa kirari adali a cikin gida, maraba sirrina.
Yana da mata da yara.
Kawu shi namiji ne, zai iya auren mata huɗu, ko da a ce matansa uku ne, na yadda ni na je a ta huɗu.
Ya rage naku, matuƙar yana son ki, ke ma kina son shi, to ni ba ni da matsala. Babban burina dama ni in aurar da ke, ko? Ko ba haka ba? Ni burina kenan. Wa alaikum assalam.
Akwai bayanin da nake so in yi.
Na sani, kana da mata da yara biyu, sai kuma me?
Ban da halin da zan iya auren mace fiye da ɗaya.
Ko menene matsalolinka zan ɗauke maka su.
Ai ba zan aure ki don ki ɗauki nauyi na ba. Na gode.
Sannu. Ina son ka faɗa min dalilin da yasa ba za ka aure ni ba. An ce idan za ku iya, za ku auri biyu, uku zuwa huɗu, kuma kai na ga matar ka ɗaya ne. Ko don kaga ina son ka shi sa kake wulaƙanta ni.
Biki ƙarya ba. Umarnin shi ne mu auri huɗu, uku, biyu idan za mu iya adalci. Ko kuwa? Ina jin tsoro kan shiga hakkin Ubangiji, shi yasa ba zan iya ba.
Ban gane kar ka shiga haƙƙin Ubangijinka ba.
Ba zan iya adalci ba, dan ina matuƙar son matata. Da fatan kin fahimta.
Ka tsaya!
Malama ya dai? Kika shigo min gidana ba sallama.
Na yi ta sallama ba amsa min ba, har na juya na je maƙwabta. Ta ce mun cewa kina ciki, to shine na shigo.
Ayya, barka da zuwa. Shigo ki zauna. Sai dai ban gane ki ba.
Gaskiya ne baki san ni ba. Sunana Maryam. Daga inda mijinki yake aiki.
Ke ce ke bibiyan mijina a ofis? Nan ɗin ma kin biyo shi har gida ne ki bi?
To ina so na gaya miki. Ba na son ki. Ba na son ganin ki. Don haka ki gaggauta fita. Idan ba haka ba, komai zai iya faruwa akan mijina. Zan kashe ki in kashe banza.
Dakata. Mai da wuƙarki, ba faɗa na zo mu yi da ke ba. Har yanzu baki bani dama na faɗa miki abin da nake tafi da shi ba.
Koma me shi, ba na son ji. Ki fice min daga gida. Idan kuma ba haka ba, ina mai gaya miki komai zai iya faruwa akan mijina.
Aisha, ina son mijinki kuma so na haƙiƙa.
Ina ga kin fara samun taɓuwar hankali. Ba na son ji waɗannan kalaman naki na banza da na hofi. Wannan nake miki tun da wuri. Kin ga ƙofa nan? Ki fice min daga gida. Idan ba haka ba, ina tabbatar miki za a ɗauki gawarki a gidan nan.
Na san za ki so ki kasance ɗaya daga cikin 'yan matan da duniya za su ringa zancen su. Kuma na san za ki so ki sa 'ya'yanki a cikin makaranta mai tsada. Sannan zan siya miki gida da mota da miliyan 45 ki buɗe jari. Idan har za ki amince mijinki ya aure ni. Ni yanzu zan tafi. In kika gama tunaninki, za ki neme ni. Sannan ina so ki sani, mijinki idan ya aure ni, ba wai ya rabu da ke kenan har abada ba. Zai yi aure ne, wato aure na sunna. Ke kuma za ki ci gaba da zamanki a matsayinki na uwar gida sarautar mata. Na bar ki lafiya.
To kai Ahmad, wace shawara ka yanke da haka?
Ba ban gane wace shawara ba. Ai ba zan iya sayar da mutunci na saboda ina son abin duniya ba.
Me abin sai da mutunci a ciki? Na ga kuɗin nan ba kai za ta ba ba, ni za ta ɗauko ta ba ma. Kuma aure ba a kanka aka fara ba, yanzu na ƙare a kanka. Hasali ma shari'a ne ta da haka in ba son ci gaba na ne ba kasu ba, ka ƙyale ni don Allah.
Kuma kaga yarinyar ta kawo hanzari wanda ya kamata mu lura da shi. Ai kaga ba wani abu ta ce ba, ƙari ne. In ban da abinka Ahmad, tunda ta ce ƙari ta yadda, ai sai ka yi. Murna ma ya kamata ka yi.
Ni kuma sai nake ganin tunda ni ne mijinta, ni ne ya kamata in buɗe baki in ce ina so in ƙara aure. Ba ita za ta mun bari ba. Kuma wannan abin da take yi tana so ta yi shi ne don son zuciya. Duk abin da bawa kuma yi ba don Allah ba, ƙarshen sa baya kyau. Saboda haka ban yarda da wannan maganar ba.
In ban da kai Ahmad, ai ko kuɗi abun so ne, kowa da kake gani yana son kuɗi. Kuma shekarun ku nawa kuna tare? Ba ta taɓa cewa ta gaji da zaman ba. Sai da yanzu da na Allah ya zo za ku samu. Eh? Ai duk abin da Aisha ta samu dukkan ku samu.
Abba, ba ƙarya ba ne, babu wanda baya son kuɗi. Amma gaskiya ba zan iya karɓar kuɗin da hankalina ba zai kwanta ba. Ko kaɗan. Sai ka ce ba kai haife ta ba, Abba.
Ban gane ba ni na haife ta ba.
Ato, ba dole ce ba kai ka haife ta ba? Wani uba ne zai so ya ga yarsa ta sai da farin cikinta akan abin duniya?
Ki rufa mun baki. Ki rufa mun. Yaushe kika san shekarun ki nawa? Menene kika sani game da farin ciki a duniya? Ai ba abin da ya fi jawo ainihin kwanciyar hankali kamar arziki. Eh, kuma annabi yana mana shawarar cewa mu nemi tsari da talauci.
Abba, Umma, na yanke hukunci. Ni ne mijinta. Ni ne nake da damar cewa zan ƙara aure ko ba zan ƙara aure ba. Ba kuma zan ƙara aure ba. Na gama magana.
Alhamdulillah, na gode Ahmad. Yanzu ai ga irinta. Ba ku ji kunya ba? Ko kuma in ce baka ji kunya ba? Tsofai tsofai da kai ta sa ka zo ka aikata abin da ba shi ba ne a gaban sirikinka?
Alhaji, lafiya da kanka a gidana baka aika na zo ba?
Eh to, lafiya ba lafiya ba. To, na zo ne in nemi alfarma a gunka.
Me ke faruwa?
Wato ba wani abu ba ne illa abokinka.
Ahmad. Ahmad.
Ina son ka roƙan man shi dan Allah dan Annabi. Matarsa ce take son ya ƙara aure, amma shi kuma ya ƙi. Kuma na san duk garin nan ba wanda yake jin labarin shi sai kai.
Ita Aisha da kanta take so ya ƙara mata aure?
Eh, da wani abu ne?
Oh, babu. Zan bari shawarar ku da shi.
Shi. Yau.
Yau. A gaida gida.
Wace irin rayuwa ce? A haka za mu rayu a cikin talauci? Arziki na bibi mu yana yakice shi a jikin shi. Wannan wani irin hali ne? Na shiga uku ne. Na shiga uku ne Aisha. Ya zan sa, ya zan da raina. Wannan wani irin mutum ne? Kai. Akwai matsala. Wallahi dole ka amince da abin da nake so. Ya zama dole. Na gaji wallahi, na gaji.
Ga abinci can ki je ki ci.
Ba na ci. Tashi ku bani waje. Na ce ku tashi na ƙoshi.
Kinga. Ya kamata ki daure ki ci abinci. Tun jiya ba ki ci abinci ba. Kuma rashin cin abincin nan zai sa gaba ɗaya ki rasa ƙwarin jikinki. Hakan kuma zai iya haifar da wata larura.
Wallahi gwara in mutu da in ci gaba da zama a cikin talauci.
Me yasa kike irin wannan tunanin ne? Kuɗi su ne farin ciki? Muna zaune lafiya? Kawai don ba kuɗi a tare da ke shikenan ki riga irin wannan magana?
Ƙwarai da gaske. In har ana son kwanciyar hankali na shine kawai na ji da kuɗi a hannuna. Saboda akwai abubuwan da nake so yi da dama wanda ban da halin yin su. Ina so ka san da cewa ma'anar farin ciki a Hausance shine kuɗi. Saboda haka kuɗi su ne farin ciki ga duk mutumin da ya san me duniya.
A tunanin ki kenan ko?
Ƙwarai kuwa.
Amma ya kamata ki san cewa ba haka ba ne. Kana da lafiya, kana da kwanciyar hankali, kana zaune da wanda yake ƙaunar ka, kana ƙaunar shi, shine farin ciki. Kin gane ko? Idan fasara ki kenan, ki je ki cigaba da fasarawa a matsayin haka. Ni a wurina ba haka ba ne. Abin da kike so kuma ba za ki taɓa samu.
Amma Aisha, kina ganin hakan shine mafita?
Ina ganin wannan shine mafita. Domin kuwa babu wanda yake so ya rayu a cikin talauci.
Gaskiyanki ne. Babu ɗan adam da zai so ya rayu cikin talauci. Amma ba kya ganin kin ɗauko hanyar rusa farin cikinki?
Ko ɗaya, Hasali ma shine zan rayu a cikin farin ciki. Ni da yanzu abin da nake so da kai shine ka je ka samu abokinka ka ba shi haƙuri. Domin kuwa ni ina nan akan bakana, ba gudu ba ja da baya akan ƙudurina.
To babu damuwa. Zan same shi, zan ba shi shawara. Allah ya sa mu dace. Ni zan koma.
Abba, me ke damun Umma ba ta cin abinci?
Ba ta da lafiya ne, shi yasa ba ta iya cin abinci.
Na mata magana.
Ki je ki mata magana. Za ta yi da kin ji.
Jikinta ba ƙarfi kwata-kwata. Saboda yanzu she's weak. Ya kamata a riƙa lura da ita. Kuma a lura da abincinta. Saboda in ba a lura da abincinta, abin da yake cikinta zai samu matsala.
Ba damuwa, na gode likita. Insha Allah za mu yi ƙoƙari.
Ta shi kenan.
Ga maganin ki sha. Ki ga mu abin da ke so zan yi.
Za ka auri Maryam?
Idan kina son aure ta, zan aure ta.
Ka yi min alƙawari.
Na yi.
Sannan ku da huta.
Yawwa, sannu.
Amarya, kin sha ƙanshi. Allah ya sanya alkhairi.
Amin, na gode.
Ya kamata in ba ku waje na je na kwanta. Amma ku saki ko?
Ga wannan.
Na gode. Allah ya sanya alkhairi.
Ni ma na gode sosai.
Kuɗi masu gidan rana, kuɗi haɗa rayuwa. Ai sai da kuɗi ake rayuwa. Wannan shi ne sai ki zama. Money is important. Kuɗi na da muhimmanci. Kai. Kai. Wuri. Kuɗi masu gidan rana. Shi ba Abba. Umma. Alaikum assalam. Abba, ka ga yadda gidan yake ko? Umma. Kuma kin gani? Dining ne?
Wannan irin gida Allah ya sa rai aka gina ma.
Amin Abba.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Kai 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 kai.
Yanzu abin da ya kamata ku zauna in ji in kawo muku abinci kafin ku tafi ko?
Haka ko?
Kwarai da gaske.
A'a, mun ci abinci kafin mu fito daga gida. Aisha, kar fa ki manta.
Dukkan gidan nan da blok da siminti fa aka gina shi. Kuma haka duk girman shi, kar ki manta a ɗaki ɗaya tal za ki kwanta. Kamar inda kika bar wancan tsohon gidan naki, to haka nan ma a ɗaki ɗaya za ki kwana. Kuma kar ki manta rayuwa Aisha, ita wacce ta baki kuɗin, ta baki mota har kika samu kika gina gidan Aisha. Abin duniya bai tsole mata ido ba. Inda ya tsole mata, ba za ta taɓa ɗaukan dukiyanta ta baki ba. Amma ke kin sai da farin cikinki akan dukiya.
Ke dan Allah, wani irin babatu ne wannan? Anan za ki zo ki ringa babatu magana? Ai irin wannan magana ba a nan ya kamata ki ba. Wani irin abu ne wannan? Mutum idan ya samu arziki ya samu arziki. Kuma ya zauna ya ci wannan arzikin, amma kuma ki tsaya kina mata wannan irin magana. Ki wani irin
Kudare ta gurin kwaɗayi ake kashe ka.
Ya haƙuri, ya haƙuri, kin ji? Mu kama hanya mu je. Kama hanya mu je.
Mu je.
Ban san haka.
Sai an jima.
Sai an jima, Abba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Zainab.
Na'am.
Ke ce a gidan namu?
Yalla.
To sannu da zuwa.
Sani ina gajiya.
Lafiya lau.
Sani.
Yawwa.
Da mantuwa na yi da Allah hadisin mijina ne na manta da shi a cikin gidan ku. Na dawo.
Hadisi ko? Ƙwarai da gaske na gan shi. Amma na ɓoye miki shi, bari in je in ɗauko miki. Gashi Zainab.
To na gode Aisha, sai an jima.
Ji mana. Kin ga kuma a gurin da muka taɓa zuwa nan gidan kika ce nan gidan ki ne. Kuma cikin ikon Allah kuma sai gashi ya zama nawa.
Haka Allah ke ikonsa.
Zainab kenan. Ina fatan kin tuna wata rana da kika ce min in ban yi hankali ba ɗakin da nake ciki ma sai na rasa shi. Kuma cikin ikon Ubangiji sai gashi kuma gidan da kika mallaka na zo na mallake shi. Kuma ma na fi ki arziki.
Ba gaskiya ba ne. Ni gidana na sayar da ita domin in ceto rayuwar mijina da ke kwance a asibiti. Ke kuma fa soyayyar mijinki kika ɗauka kika saida domin kwaɗayin abin duniya.
To,
Amma kuma ban ga abin da ya tsira miki ba sai baƙin talauci da ke ta bibiyanki.
mun gode, Allah saka da alheri, Allah ya ba da lada.
Sai an jima.
Allah ya sa ka fara. Me kake a nan har yanzu baka fita wajen aiki ba?
Ke nake jira saboda ina so mu tattauna.
To, amma duk abin da za mu faɗi da ka bari in na dawo lokacin kai ma ka dawo sai mu yi maganar da za mu yi ko?
Magana tana da muhimmanci. Kuma yanzu da zaki fita, wa ya miki izini? Ni ne fa mijinki.
Ka yi haƙuri, na mance ban faɗa maka ba. Akwai wasu 'yan kasuwa ne suka kawo kaya, shine zan je in duba, kuma ka san alƙawari na da muhimmanci a wajen 'yan kasuwa.
To yaran kuma fa wa zai kula da su?
Ai shine amfanin 'yan aikin da na ɗauka. Za ta sai na dawo.
Me Abdul ɗin ya ce?
Ya ce wai mu dinga kiran ki da sunan amaryan babanmu.
Allah, hakan ya yi maka?
A'a.
To ya ne?
Ina son mu dinga kiran ki da sunan mamanmu.
Haka ya yi muku? Shikenan, daga yau ni mamanku ce, kun ji?
Mun gode, mama.
Ahmad, na gaya ma ka daina barin wannan abin ya rinƙa damun ka. Saboda zai iya zama ma illa a cikin rayuwarka.
Ai ba zan iya cire shi daga raina ba. Saboda ni na mamakin me yasa Aisha take min wannan wulakancin, na kasa gane kanta gaba ɗaya.
To ka zauna da ita man ku yi magana na fahimta.
So nawa kuma? Mun zauna ya fi so ɗaya, ya fi so biyu. Ba ta ma da lokacin yayan ta balle ta samu lokaci na. Sannan kuma abin da ke damuna ma yanzu ta kai ta kawo ba ta da lokacin ma da ta zauna da ni ne ma mu ma yi mace juna.
To ka ƙara haƙuri. Insha Allah Allah zai koma mafita.
To Allah ya kawo mafita.
Amin.
Kai Ko ka yi murmushi mana ko da ka yi kyau.
A cikin kasuwancin naku har da murmushi na kika siya?
An ɓata maka rai ne?
Dama abin sayarwa ransa yana ɓaci.
Wa ya kira ka da abin siyarwa?
Kin fi ni sani. Har sai an buɗe baki an kira ni da abin sayarwa? Wannan kasuwancin da kuka yi, wannan ta ɗauke ni ta sayarwa wannan. Ba kasuwanci ba ne?
Don Allah ka daina wannan maganar. Ina kallon ka a matsayin mutum ne mai daraja da mutunci a idona, a matsayinka na mijina.
Ko? Ina da mutunci a gurinki. Amma kin iya ɗaukan kuɗi naira miliyan 45 ki siye ni. Shikenan, tun da ke mai arziki ce, za kuma ki ƙaryar arzikinki a kaina. Ki ɗauki kuɗi ki siyi murmushi na. Za ki ɗauka miliyan 5, miliyan 10, 15, 20, ko da ma kika ga dama ki siye ni.
Don Allah ka daina wannan maganar. Za ta iya yiwuwa a gurinka kuskure ne, amma ni a gurina na yi haka ne don in samu abin da nake so.
Ko? Ni kuma na son sanar da ke wani abu. Idan ke kin yi haka ne don ki samu kwanciyar hankali, to ina so ki gane cewa kin siyi baƙin ciki ne da kuɗinki. Daga yau har ranar da zaki ƙarshen zaman ki a gidan nan, a cikin baƙin ciki zaki zauna dan baki siyi farin ciki ba. Ki shirya. Aisha, bismillah, ki sauri.
Gaskiya ba ma son waɗannan sarƙoƙi ne da ƙawaye na waɗanda suka fi waɗannan quality su za ta kawo mana. Ki haƙuri.
Ki bashi.
Ahmad, ga ki ya kawo maka da bai kamata ka je ka shiga motar haya ba. Ba na so ka wahala.
Ke kika saba shiga mota, don motar ki ce, mu mota ya muka saba shiga. Ita za mu je mu shiga yanzu. Kin ji? Sai mun dawo.
Ai na san ka da tsokana Ahmad, ba kuma sai ka zo za ka zo ka same ni.
Aisha.
Ba kai bacci ba ne?
Ban yi bacci ba. Ina ta jiran ki. Kin san tare muke cin abinci.
Ina su Abdul?
Su Abdul sun yi bacci da ƙyar. Suna ta jiran ki. Amma ba ki ganin cewa kin nisanci a yanki ko yanzu?
Wani irin na nisanci ƴaƴana? Ka san cewa abubuwa sun yi yawa a yanzu. Yanzu nan ma haka na dawo na gaji. So nake na je neman kama kwanta mai bacci.
Amma Aisha, da ko zama ne ki mana in yaso ina kallon fuskar ki daga cin abinci. Kin san mun riga mun saba tare muke cin abinci da ke.
Ahmad, kana da abin dariya. Ya za a yi na je gidan biki in ka kamar yanzu haka ban ci abinci ba na ƙoshi.
Amma da kin taimaka ko zama ki dinga kallon fuskar kin ci abinci ko?
Kai haƙuri, kai mun uzuri akan haka na ƙoshi.
Ki bashi, ba zan ci ba.
Lallai yau ne na san cewa na bi ta hanyar da bai dace ba wajen samun soyayyarka. Ni ce silan halin da kake ciki yanzu. Amma ba zan ƙara yadda ka shiga halin da kake ciki yanzu ba. Na san ban kyauta ba, kuma na yi nadama. Amma yau zan tafi. Zan bar ka ka ci gaba da rayuwa kai da matarka cikin farin ciki. Saboda a haukana na yi tunanin idan na kusance ka za ka koyi sona. Ashe ba haka ba ne.
Ina so ka sauwaƙe mu.
A Maryam. Yanzu na fahimci halin da kika tsinci kanki. Dan adam zai iya bin kowace hanya don ya samu abin da yake so. Ko ni ne halin da kike ciki, zan iya aikata abin da ya fi ƙarfin wanda kika aikata. Ki haƙuri.
Komai ya riga da ya wuce.
Ba zan iya sauƙi miki ba. Ki kawo abincin. Shi kin ji?
Ni ma zan je taron wani sabon ƙungiya da aka buɗe ni taimakon jama'a. Muni ce baƙuwa ta musamman da zan je wajen. Yanzu zan biya ta gidan ƙawata ne mu tafi tare da ita. Me zai hana in sauke ka tunda kusa da gidan ne ofis ɗinku?
Kar ki damu, ki je kawai. Amma kar ki manta, Kin san yau shekara 8 da aure. Kuma na yawa yara alƙawari za mu kai su amusement park.
Gara da ka tuna min, kaga sai na yi ƙoƙarin dawa da wuri.
Kin manta?
Tuna da yana da amfani. Kaga ƙarfe 8 ta yi kuma 7 muka yi da su. Bari na yi sauri na tafi. Sai na dawo.
To sai kin dawo.
A dawo lafiya.
Ki gaya wa Asabe da Allah. Yaran nan ta kai su makaranta.
Ni aiki na ina gida, ni zan shirya su in kai yara na makaranta.
Ba damu.
A dawo lafiya.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Ake zan wasanni da zuwa. Ina ma kika je?
Wata gidauniya aka buɗe muka je daga nan na biya gidan ƙawata.
Aisha, me yasa kike so ki yi wasa da daman da Allah ya baki? Ina zaune a cikin gidan nan mijinki Ahmad da ƴaƴanki sannan da matarsa Maryam suka shirya suka fita. Ƴaƴanki suna ta kuka suna kewanki saboda suna so a kai su gurin wasa. Baki samu lokacin su ba. Shi yasa ma nace ni bari in zauna in jira ki.
Amma me yasa kike faɗin waɗannan maganganu?
Aisha ke. Duk duniyar nan Aisha gani dai ba wanda ya kamata ya gaya miki gaskiya da ya wuce ni. Shi yasa ma nace bari in zauna in jira ki komin dare zaki da ki same ni a cikin gidan.
Umma ba ta Allah ki jira ni, kin ga ba zan ji daɗin zama ni kaɗai ba.
Aisha, mijina ni kaɗai ne a gurin shi, kuma shi kaɗai na bari a gida. Kin ga dole in je in yi hira da shi domin ɗebe masa kewa. Kin ga tafiya ta.
Ya za ku tafi maimakon ku jira ni? Sai in zo in tarar kun tafi?
Gani mun yi wa yara alƙawari. Lokaci kuma yana ta wucewa sannan ba mu san lokacin da ake dawo ba kuma ba mu san inda kika je ba.
Amma ai da suka kira wani ko?
In kirawo ki? Haka kawai kina taron ku na gidauniya ki zo ki katse saboda na kira ki? Ai na san cewa inda kika je wannan taron naku na gidauniya ba kya sauraron kowa.
Me yasa kai abu baya wuce maka? Na ce dan Allah kai haƙuri ka yafe min, ba zan sake ba. Yanzu dai ba wannan ba, na zo da mota, ka tashi mu tafi gida ko?
A'a, ki haƙuri. Ban saba hawa mota ba saboda bani da arzikinta. A dai ta sau za mu hau mu koma. Ki je a mota za mu biyo bayan ki.
Sai ke Maryam tashi mu je gida. Ke ma? Shikenan.
Hakin tashi?
Na tashi. Ya na ga kina goge-goge. Sadiyan bata zo ba ne yau?
Sadiya ta zo. Kin ga ban yi a gida ba, ai gwanda in yi a gidan miji ko?
Haka ne. Ina yake, ya fita ne?
Ya fita ofis ɗinta ne.
Da fatan dai bai fushi ba jiya dan ban dawo da wuri ba.
Ran shi bai ɓace ba, gaskiya mun jira ki mun jira ki baki dawo ba. Ya ce maybe to gidauniyar ne ba a gama ba, shine muka wuce.
Amma shi Umma take ta yin faɗa, na ɗauka ma da ya zo ko ya sami Umma ne yake ta faɗa, shi yasa take ta min faɗa. To ba komai. An jima ya kamata in ya dawo mu je mu yi bishasha.
Gaskiya ne.
Mu shiga daga ciki.
Sannan ku.
Yawwa, Allah zuwa.
Yawwa.
Dama kai nake ta jira tun ɗazu ka dawo.
Gashi na dawo?
Jiranka nake in ka zo na baka haƙuri akan abin da ya faru, daga nan sai mu shirya mu fita mu je mu shaƙata.
Gaskiya ba ni da niyyar fita yanzu saboda ba ni da kuɗin da zan kashe na je wajen hutu.
Haba Ahmad. Da mota na za mu yi amfani, sannan kuma da kuɗi na za mu yi amfani ne a ciki.
A da can baya ba da motar ki da kuma dukiyar ki muke amfani ba, da na muke amfani. Saboda haka ki bari lokacin da na samu sai in kai mu ko?
Ahmad. Ahmad.
Yawwa Ahmad, ina so in gaya maka nan da wata 2 ne appointment ɗin Maryam a asibiti a America. Kuma in ta tafi sai ta yi wata 5 domin sai ta yi complete treatment kafin ta dawo. Duk da dai na san ta sanar da kai, shine na ce ni ma bari in gaya ma don in gaya za mu.
Haka ne, kuma bayan ga ita ta gaya min ɗin ma ƙanwata da ke can ta sake kira na ta sanar da ni.
A to alhamdulillah. Dama abin da ya kawo ni.
To ya iyalin?
A lafiya lau. To Allah taimaka.
A gari gida.
Yawa.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Malam Kalla, sannu da zuwa.
Aisha.
Yau kai ne a gidanmu?
Allah ya yi a gidan.
Aisha gatsal haka Malam Kalla? Ai da ka kiran da hajiyata tunda yanzu yanayi ya canza. Ka kula da cewa kuɗin ma da nake biyan ka haya, karnuka na nake siyan abinci da su. Nawa ne kuɗin naka na baka?
Da yake biya na dai, ai ba kike biya na ba. Kuma ko da kika ga na zo yanzu haka, na zo ne kawai in karɓi sauran kuɗaɗe na da yake gurin shi. Ya na ganki ke kaɗai a falon, ina mai gidan da kuma sauran yaran?
Ni ma yanzu na daga kasuwa, na tarar da su ba sa nan. Sun fita shi da amaryarsa.
Allah sarki Maryam, tuniyar Allah. Ba ta da matsala ko kaɗan. Duk da tarin dukiya da Allah ya mallaka mata, ba ta taɓa tunanin wai ta ɗauki ‘ya'ya ko wasu ko miji zuwa gurin shaƙatawa ba. Inda wata ce sai ta yi tunanin cewa kaf mutanen gidansu za ta kwashe ta kai su ƙasar waje su je su shakata. Ina, kadda na cika ki da surutu, na san da ita burinta dai kawai ta gaya za ta yi ta faranta wa mijinta rai da kuma ganin walwalar 'ya'yan mijin nan nata. To, ba gatsali nake yi ba. Haka rayuwa take. In dai ya zo, kya gaya masa na dawo gobe. Sai an jima ku.
Ke, tashi mu je kwanta.
Mu da mamanmu za mu kwanta.
Wai maman naku? Tashi mu je ki kwanta. Kai ma taso. Ina son ganin ka a ɗaki yanzu yanzu nan.
Kin gani? Ya ɗaga waya ko? Na gaya miki na kalli fim ɗin.
Ga agogon nan.
Yawwa. Idan kika sake marin matata, sai ranki ya ɓaci.
To ni mene maka tsane ne? Na ce mene maka tsane ne? Ba ka son girma, ba ka son komai na, mene maka ne? A ina suka faɗa min da ka yau.
Ko?
Ba ka suna ne maka suna tafiya can bar maka gidanka.
Shikenan. Ki sake marinta za ki gane me kika yi. Kin ji ko?
Ki sake kuskure. Da ma kin faɗi algunguma kawai.
Algunguma? Ai ke ce algunguma. Wadda ta sai da mijinta kan abin duniya.
Awal! Wai mene ne?
Ban gane me ke nufi da.
Dawa a cikin hayyacina shi yasa na ce ina so in da mata dukiyanta da motocinta da kuma gidan ta bani, bana buƙatar su, mijina nake buƙata da farin ciki na.
Ki daina maganar mayar da kuɗin nan an Aisha. Mu san yadda za a yi a sasanta maganar nan.
A'a, kaga malam batta, daina katse mata hanzari, bari mu ji me take so ta faɗa. Batta ta yi magana.
Au. To an ƙyale ta, ci gaba da magana.
Abin da nake so na faɗi shine kai kuma na riga na faɗe shi, kai zan mai da mata da dukiyanta ta bar min mijina.
Wai kina cikin hayyacin ki kuwa?
Kina tunanin mayar miki da dukiya zai sa miji ya koma hannunki ke kaɗai? To ai ni ma mijina ne.
Kuna jin ta ko? Ai na faɗa muku ba ta da kunya. Yanzu gashi nan ta yi a gaban ku. Kin nisanta ni da 'ya'yana da mijina. Duk da haka kuma bai ishe ki ba? Ina so ki gane. Ki dawo cikin hayyacin ki san me kike yi, ki san wa kike. Ban da nan zaki zai ki je ki ƙara gaba. Ki je ki a can. Ba dai a nan.
Haba, Aisha. Ke fa kika aikata wannan abin kike so ki kala ma 'yar mutane sharri ya dawo kanta. Kin manta lokacin da gigin kuɗi ya ebe ki? Kika sai da soyayyarki? Kika manta da wannan lokacin zai zo?
Aisha, abin da nake so da ke, ya kamata ki san cewa ‘yata tana da ‘yanci da mijinta kamar yadda ke ma kike da ‘yanci da mijinki. Don haka wannan maganar ina so a batta daga nan, a zauna lafiya. Amma kuma ina so in ja kunnenki. Kada ki ƙara ɗaukan hannu ki mari Maryam, domin a kan Maryam, a kan farin cikinta, zan iya shari'a da kowane irin mutum.
Kana nufin na bani da iko da shi ne? Yadda take da iko da shi naka nake da iko da shi, amma kuma duk za ta samu matsayin da ya fi nawa a wajen shi.
Kar ki manta ita ma matar shi ce ta sunna kamar yadda kike matar shi, kuma tana matuƙar son shi.
Aisha, ki ya haƙuri. Ni ma kaina ya ɗaure, ban san yadda zan sa kaina ba. Don Allah ki bari mu san yadda za mu sasanta maganar nan.
Haka.
Kin ga Aisha. Kin manta lokacin da duk nake nuna miki wa'annan abubuwan kika gagara gani? Kuɗi suka sa kika sai da farin cikinki. Kuɗi suka sa kika ƙona farin cikin cikin gidanki da rayuwarki ke da mijinki da 'ya'yanki? Sai yau ne zaki zauna kina kuka? Ai ban yi tunanin wannan lokacin zai zo ba. Ai ki faɗa kawai nawa za su baki. Kin ga sai ke ma ki zama abin kwatance a cikin wannan jiha. Namu dan ba zan ce ƙasar nan ba. Akwai waɗanda suka fi ki abin duniya da dama. Kin ga idan aka baki sai ke ma ki suna a jihar nan.
Kuɗi shine farin ciki. Haka ki gaya min a baya ko? To alhamdulillah yanzu kin gane cewa talauci shi ke ba da kwanciyar hankali. Ki roƙi Allah ya sa kada arziki ya kai ki ga halaka. Yana kina hawaye sai ka ce wata talaka. Ki riƙe da arziki ai kin samu komai.
Bari in sa muku miya ku ci kamun babanku ya dawo mu ci namu. To, here you go, ga naka. Zan baka cokali ko?
Isasshiya. Wannan shine matsayi. Lalle a ɗuwaye.
Yanzu ke rashin kunya naki har ya kai ranar girki na? Ki dafa mijina abincin da zai ci? To ina so ki gane, kini bibinki da makircinki ya ƙare. Zan miki last warning a nan, daga yau sai yau. Idan ki ƙara shiga cikin gona ta, za ki regret a rayuwanki. In ba haka ba, zan ɗau mataki a kanki. In ga uban da zai tsaya miki. Jaka mara hankali tinkiya.
Ban faɗa maka ba. Aisha fa ta zo tana cikin matsala, tana ta kuka. Abin tausayi, tana ta kuka akan halin da take ciki. Ahmad fa gaba ɗaya ya koma kan amaryar shi.
To, ni na san za a yi haka.
Shi yasa tun da farko na yi ta ƙoƙarin na ja kunninta amma ta ƙi ji.
Na san da na zaƙe haushina ma za ta ji. Na san halin Ahmad. Idan hankalin shi ya fita a gu, da wuya ya dawo. Yanzu ɗin ma kafin ta dawo ta jawo hankalin shi ba ƙaramin wahala za ta sha ba.
To yanzu me abin yi? Tunda dai ta riga ta kawo kanta, ai dole a duba halin da take ciki ko?
Babu abin da za yi sai dai na neme shi na ba shi shawara. In Allah Ubangiji ya sa ya ji, shi kenan. Ita ma ya kamata ki nemi min ita na ganta don mai magana. Na ba ta shawaran abin da zai fishe ta ko za ta ji yanzu.
To ko in nemo ma ita.
Eh, ki nemo ta amma ba yanzu ba saboda abubuwa sun min yawa a kaina yanzu. Idan na samu natsuwa sai ki kira min ita.
Ya kamata dai a duba halin da take ciki. Abin ya dame ni.
Ba komai, mu bar wannan magana a nan. Za mu duba mu gani, ɗauko min magani na mu sha.
To.
Amma fa kar ka mance da maganar kinan da na faɗa maka.
Kin dage da maganar tunanin. Ni kuma gaskiya ba na so in je saboda kin ga ba na kayan sawa, kar a zo a dinga nuna min ana cewa gashi.
Haka nake son ganin mijina mu tafi tare ne zai fi mu kwanciyar hankali.
Ƙarfe 7 kika ce ko?
7.
Allah ki mu.
Ka fa kamance.
Ya kamata ki daure ki ci abinci. Tun jiya ba ki ci abinci ba. Kuma rashin cin abincin nan zai sa gaba ɗaya ki rasa ƙwarin jikinki. Hakan kuma zai iya haifar da wata larura.
Wallahi gwara in mutu da in ci gaba da zama a cikin talauci.
Me yasa kike irin wannan tunanin? Kuɗi su ne farin ciki? Muna zaune lafiya.
Amma ba kya ganin kin ɗauko hanyar rusa farin cikinki?
Ko ɗaya, hasali ma shine zan rayu a cikin farin ciki. Ni da yanzu abin da nake so da kai shine ka je ka samu abokinka ka ba shi haƙuri. Domin ku ni ina nan akan bakana, ba gudu ba ja da baya.
Kuɗi shine farin ciki. Haka ki gaya min a baya ko? To alhamdulillah, yanzu kin gane cewa talauci shi ke ba da kwanciyar hankali. Ki roƙi Allah ya sa kada arziki ya kai ki ga halaka.
Na gaji da wannan daular da nake ciki. Abin da nake buƙata yanzu sai talauci. Babban burina shi ne farin ciki na ya da kwanciyar hankali. Ba na buƙatar arzikin. Mai da saba da.
Aisha, ki yi haƙuri, hakan na faruwa. Kuskure ne irin na ɗan adam. Tun da kin gane kin yi kuskure, me zai hana ki mayar mata da dukiyar nata?
Na iya bakin ƙoƙarina, amma ta ƙi yadda. Kuma ko da ta amince, Ahmad ba zai iya sakinta ba a yanzu. Ta gaje min gida. Ta da yara na gabaki ɗaya sun koma wajenta. Ya kike so ne da rayuwata? Har sai inda zan sa kaina.
To idan za ta tada miki da hankali, me zai hana ki kora ta daga gida tun da gidan naki ne? Shawara.
Me yasa kai da taimaka wayo ba ka san yin dariya? Dan yi dariya mana, ko kai fa? Dan yi dariya, yi dariya mana.
Rashin kima. Kina ji na? Abin da nake so na miki wani akai shine ki fita ki bar min gida tun kafin zuciya ta ci galaba akan ki. Don komai zai iya faruwa akan mijina.
Wane miji kuma?
Oh, tambaya na ma kike wannan miji.
Ki sani wannan shine na ƙarshe da za ki ƙara ɗora hannunki a jikina. Na gaji da wannan haukan naki. Haƙuri kawai nake yi a gidan nan.
Hauka, ni nake hauka. Da baki sani ba ne, ai na riga da na gama hauka cewa. Shi kin daga baki ɓangare a cikin gidana sai ki mallake min miji, ki mallake min 'ya'ya. Ina gaya miki can wuri. In biki gani gida ba ko ni zan ga bayan ki.
Mijinki, ki bari in gyara miki mijinmu.
Rufe baki. Ina so ki sani cewa da yadda ta ya aure ki, in ba bai yadda ta ke biki saki sunan gidan baki kara da ni.
Kin manta? Siyar min da shi kika yi fa, ni kuma na siya, to menene?
Naji ni na siyar miki, don haka ki fice min daga gida, ai ba gidanki ba ne ba.
Ban gane me ke nufi ka fice daga gida. Ba ki da hujja. Yadda kike takama ke matata ce, haka take matata ita ma.
Na ji matarka ce, amma ai ba gidanta ba ne, don haka ta fice min daga gida.
Kin fi ni gaskiya. Gidanki ne. Zan fita miki daga gidanki. Don Allah ka yi haƙuri.
Kin nema wa kanki mafita. Dabba. Ina za ka je? Kada ka manta, yau girki na ne. Baka da hurumin da za ka yi tafi da take matarka.
Kina da gaskiya. Yau girkin ki ne. Ba ni da hurumin da zan iya fita. Biki ƙarya ba. Ba ni da hurumin da zan iya tafiya ko ina tun da girkin ki ne. Amma idan na ce na sake ki, saki ɗaya ba.
Saki. Haka za ka yi?
Ko? Tambayar da zaki kenan?
Eh, ya kamata in tambaye ka.
Haka ne. Haka zan miki. Saboda baki da hankali. Kin nuna min cewa kuɗi shine farin cikin ki.
Arziki shine kwanciyar hankalinki, arziki shine komai naki. A lokacin da ke nuna miki ba haka ba ne, amma ki yarda ba. Yanzu kin gane gaskiya? Ki wayo ta fi ki dabara. Zan bi farin ciki na wadda ta damu da ni, wadda take so na fiye da abin duniya. Ta ɗauki dukiya ta baki, ta sayi ni. Ke kuma ne ke shashasha ciki, kin sai da farin cikin ki saboda ki samu abin duniya. Ga ki ga abin duniya na baki da shi, zan je wajen matata.
Abba, za mu bi ka.
To ka faɗa musu ba za ka samu daman zuwa ba mana.
Idan na yi haka gaskiya da matsala. Saboda ita Maryam tana da ciwo a zuciyarta. Yanzu na gaya mata cewa ba zan iya zuwa ba, abin zai iya taɓa lafiyarta, kuma ni ba na son abin zai taɓa lafiyarta.
Ni na rasa me zan ma da al'amarin Aisha. Abun yana damuna.
Karka da dai magana Aisha ne. Saboda akwai hukuncin da nake so in yanke, idan na dawo Allah ya da zan dawo da ita. Ni fa abin da na yi mata ba na yi ba ne kawai dan ba na son ta, a'a na yi ne saboda in koya mata hankali. Amma Allah ya da idan na dawo za a sasanta komai. Na san yanzu ta gane kuskuren ta.
Gaskiya ne. Sai dai in yi fata Ubangiji Allah ya kai ku lafiya ya kuma dawo da ku lafiya.
Wannan shine addu'a.
Sai a siyo mana tsaraba mai kyau kenan.
In Allah ya yarda.
Ba ki da hankali ne? Eh? Ai ko da kin rabar da kayanki duka da dukiyanki gaba ɗaya ba zai sa mijinki ya dawo gare ki ba. Gwara ma ki bar ku komai. Ni zan je in mai magana na ba shi haƙuri in ya so ya juyo.
Abba, dukiyar nan ba ta da wani amfani ko da na bata. Dama na siya ma kaina farin ciki ne da mijina don mu ji daɗin rayuwa. Sai duniya ta ruɗe ni, ta kai ni ta baro. Da a ce Ahmad zai tsaya ya saurare ni, na yi mishi bayani, shi da 'ya'yansa sun fi min wannan dukiya. Da ba haka ba ko da ba zai mai da ni ba. Zainab, na kira ki ne ba don komai ba, sai don na baki haƙurin abin da ya faru a baya. Yanzu na tabbatar da cewa ke ce mai arziki, tunda har za ki sadaukar da dukiyarki ki nema mijinki lafiya. Magana kuma wannan gidan da nake ciki, zan mallaka miki shi. Za ki sa hannu, ni ma zan sa hannu, sannan za a kira lauya shi ma ya sa hannu. A tabbatar da shaidu cewa wannan gida ya zama naki.
To, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Duba, kada fa ki yi wani abun da na sani.
A'a, Malam, ka bar ta kawai ta yi abin da ta yi niyya. Ladanta na ga Ubangijinmu.
Tsaya tukuna, mu kuma me kika bar mana? Eh, ko so kike idan wani abu ya taso mana mu kasa yin komai, mu ɗauki koko mu kama hanya muna bara.
Dukiya na kuma na mallaka wa gidan marayu. To, Abba, babu komai a tare da ni a yanzu, face mota na. Sai dai mukullin zan ɗauka in baka.
Kuma ina zaki?
Zan je gidan Kabiru ne. Ko Allah zai sa ya kira Ahmad ya bashi haƙuri, ko zai haƙura da abin da ya faru.
Haba malam. Tana neman mafita kai kuma kana ta karɓar makullin mota?
Kabiru! Sadiya! Kabiru! Sadiya! Sadiya! Sadiya!
Me ke faruwa ne?
Ahmad ya sake ni. Ahmad ya sake ni.
Saki kuma? Me ke damun Ahmad?
Ba lafiya Kabiru. A halin yanzu zuciya ta kullum a cikin kuka take. Bacci ya ƙaurace min.
Me ke damun ki ne?
Ba na gane fari ballanta na baki. Yanzu so nake kamun jagora zuwa wajen mijina. Ka ba shi haƙuri. Tawa ta ƙare. Tawa ta ƙare Sadiya, tawa ta ƙare.
Me ke faruwa ne?
To kar ki damu, za mu je mu same shi yanzu. Komai zai yi daidai insha Allah. Ahmad, sadda na shirya zan taho wurinka sai ga Aisha ta zo ta same ni. Ta ce na mata jagora zuwa wurinka saboda mu baka haƙuri. Don haka ka saurari abin da za ta gaya ma.
Na zo wajen ku ne ba don na hana ka tafiya ba. Na zo wajen ku ne ba don na ɓata muku rai ba. Ba don kuma na hana ku tafiya ba. Idan har ku wannan tafiyar ba tare da na gan ku ba, rayuwana zai iya shiga. Zan iya rasa rayuwana. Kuskure ne na riga na yi shi. Kuma ba laifi ba ne idan rayuwa ta hukuntar da ni kamar yadda nake yanzu a kai. Dukiya ce ta ɗebe ni, yanzu kuma ba na buƙatar ta. Na sadaukar da ita ga gidan marayu. Ba abin da nake buƙata face kai Ahmad. Ko da ku ba za ka mayar da ni ba. Idan har kun yi wannan tafiyar, ina maka fatan alkhairi. Allah ya haɗa ka da farin ciki a iya ƙarshen rayuwarka. Ni zan tafi. Amma kafin in tafi, ina roƙon alfarma a wajenka. Ahmad, ka yafe min kuskuren da na yi maka a rayuwana, ko zan samu sukuni a zuciyata. Na san ba lallai ba ne zuciyarki ta amince da ni. Amma abubuwan da na miki a baya, ina roƙonki da ki yafe min. Ga yarana nan, na baki su amana. Idan har kun tafi, ma dinga waya, ina jin lafiyansu.
Ba ki da laifin komai Aisha, ni ce da laifi. Ba a siyan su ko a siyar da su. Ka yi ƙoƙarin zama da ni, har kai adalci a tsakaninmu. Tun ba ka so na.
Ya, ki tsaya in miki bayani.
Ba sai an faɗa min kana son matarka ba, na sani, kar ka ce komai. Zan ba ku ku ci gaba da zaman lafiya yadda kuka saba kai da matarka. Sannan ina roƙonka ka bani izini in tafi.
Kina nufin ke kaɗai za ki tafi?
Ni kaɗai zan tafi.
Kar ki tafi don Allah Maryam. Ki zauna mu rayu tare da mu da yaran mu gabaki ɗaya. Na miki alƙawarin za mu zauna a cikin farin ciki har iya ƙarshen rayuwarmu. Don Allah ki zauna kar ki tafi.
Ba wai haka kawai nake so in tafi ba. Asibiti zan je in na tafi ma. Ya Allah na roƙe ka. Kar ka ƙara kawo abin da ya faru tsakanin ma'auratan nan ko kuma ka kawo rabuwa a tsakaninsu. Na bar ku lafiya. Ba sai an faɗa min kana son matarka ba. Na sani. Zan tafi in bar ku. Ku ci gaba da zaman lafiya yadda kuka saba shekara da shekaru. Sannan ina roƙonka da ka mai da Aisha a gidanta. Ka min izini yanzu na tafi.
Ku je.
To, ya kamata mu yi hanzari saboda an riga an sami tiket zai expire ko? Mu je.